Tambaya ta biyu, wanda ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ina yi wa malam fatan alkhairi tare da fatan malam yana lafiya. Ina lafiya insha Allah. Menene hukuncin anko na biki a shari'ance? Misali irin wanda mata suke yi na atamfa, haka maza na shadda a lokacin bukukuwa. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani da yalwan arziki. Amin ya hayyu ya qayyum. Da aran ma kuma a ƙara, Allah ya ji kan iyayenmu gaba ɗaya ko? Matsala ta anko a biki, Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala ya amsa tambaya din a cikin littafinsa na Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni, mujalladi na 6, namba na 115, da cewa halal ne in bai saba wa shari'a ba. Halal ne in bai mai ba, in bai saba wa shari'a ba. A biki mu ɗinka kaya a matsayinmu na abokanai iri ɗaya, halal ne. Mafhum? Ƙawaye su yi ɗinki iri ɗaya in bai saba wa shari'a ba, halal ne. Amma da sharaɗi bai saba wa shari'a ba, da sharaɗi babu koyi da wasu jama'ar da Allah ya haramta a yi koyi da su. Ina tsoron ba mu sauƙi akan fatawa ta biki, don a yanzu ba a ma ba da sauƙin ba. Mutane sun yi kaca-kaca, sun yi kunnen uwar shegu wa shari'ar Allah da kuma sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi a cikin biki. Wallahi al'azim, in ka duba bukukuwa a yau, musamman mu da muke rayuwa a nan Abuja bariki, da kuma video clips da muke gani a wasu garuruwa, musamman daga garuruwa da suka ci gaba a arewa irin Kaduna, Kano da makamantansu, gaskiya ta Allah sai mun yi waiwaye a don tafiya. Amma gaskiya wannan bikin bai yi kama da bukukuwan da ake nema Allah ya musu albarka ba, kwata-kwata ba su yi kama da haka ba. Kuma in ka duba suka kwatanta biki da ake yi shekara 20, shekara 25, 30, kwata-kwata ba iri ɗaya ba ne. Shi yasa ina da tsoron ba da sauƙi a kai. In kawai sanya kaya iri ɗaya ne, maza su yi ɗinki na gare na mutunci ko jamfa da wando, kaya na al'adarsu ba al'adar wasunsu ba. Mata su sanya kaya na shari'a da za su rufe jikinsu da jiki, irin kaya na hijabi da shari'a ta karantar, wannan ba haramun ba ne. Amma mu yi anko don mu kwaikwayi wasu waɗanda ba mu ba, to addini kuma bai amince da wannan ba. Shi yasa da ya fatawar da kuma malamai da dama sai suke kafa hujja da hadisi na Ibnu Majah rahimahullah da yake bayyana haramci na koyi da wasu wanda ba su mu ba, da kuma hana sanya kaya libasu shuhura. Hadisin yana cewa mallabisa thawba shuhura, wa fi riwayatin mallabisa thawba shuhuratin albasahu Allahu thawba madalla yawmal qiyamah. Wannan hadisi iya cikin Sahih na Ibnu Majah da kuma Sunan na Ibnu Majah, hadisi na 3606. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata ga cewa duk wanda ya sanya kaya libasu shuhura, sukan ce shine ya shiga cikin kayan alfahari. Na ɗaya kenan. Na biyu, da kuma kayan koyi da mutanen da ba ku ba, musamman idan ya zama siffar kayan ta sabawa karantarwan addininku. Idan yau mutum ya sa T-shirt, ya sa wando, ya kiyaye shari'a, ya yi laifi? Yanayin taron da zai je ko ƙasar da zai ba laifi ba ne. In ka je cikin wasu mutane ka samu kayan da suke sawa, sai ka saka kayan, matuƙar babu tsiraici a cikinsa, ba laifi kai ba. Amma idan kuma a wurinku ne, to an fi so ka ba da aulawiyya ga kaya na irin wurin. Shi yasa Ibnu Uthaymin ke cewa kayan al'ada da bai ci karo da shari'a ba, wannan yana zama kayan sunna ne a musulunci. Ka duba cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni a mujalladi na 6, namba na 115, in bai saba wa shari'a ba. Don haka in za ku yi biki kuka sanya gada ɗinki na mutunci kuka saka, kuka fito da kamala, ba ku yi laifi ba a wurin Allah, balma kuna iya samun lada a wurinsa. Amma kar kuma sanya ankon ku riƙa ɗauka wani abu ne na wajibi da ma wanda bai yi ba ba a yarda da shi ba a cikin auren. To wannan kuma ya buɗe ƙofa ta barna da zai kawo gaba da kiyayya, wannan kuma bai halatta ba. Abin da ya sa ce ina tsoro, yanzu al'amarin aure ya lalace. In ka tafi ka ga bukukuwan mu sai ka zubar da hawaye. Wai a yanzu sai ka ga an yi ankon ha da uwa da uba, ba a nan ya tsaya ba. A wurin bikin gafan amaryar ga angon, Sai uwa da uba su zo wurin, kuma wai su ma har suna rawa. La ilaha illallah. Allah, mun gode maka daga sa dattawa na ƙwarai suka haife mu. Wallahi mun gode wa Allah. Allah, iyayenmu ba haka suka yi ba, kwata-kwata ba su yi irin wannan al'amarin ba. Yanzu za a zo a yi wannan, in an yi ankon kuma matan ba sa ma hijabi, kawai ɗinkin riga ake ƙwaya ɗaya a saukar da ita har ƙasa. Wata ma tana bayyana tsiraici, amarya sai ta zo wurin kana ganin halittanta a jikinta. Wanda suke wurin suna wurin suna kallon ango, suna kallon amarya, su kalli ma abin da shari'a ba ta yarda a kalla ba. Tun daga wurin albarkan auren an riga an rusa ta, an ƙona ta, an kacancana ta. Shi za ga auren yanzu albarkar su yayi karanci. Wani auren fa baya kai shekara ɗaya ake fara rikici, baya kai shekara ɗaya daga an yi, in kuka ba su dan honeymoon ɗin nan, daga nan za a fara rikici. Saboda me? Duk waɗannan bukukuwan albarkan auren ake kora, ake watsarwa, su ne ake lalatewa. Albarkan auren ake lalata ta. Ka duba ga hadisin Abu Dawud na 4203 da sauran malamai da dama da suke karantar da mu hatsarin koyin da jama'ar da ba mu ba. Min babin misal, duba hadisin man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Yau haka ake bukukuwa, kuma ga maza ba su da kishin iyalansu. Wai mutum ya matarsa saka jiki kaya ta zo wajen, har ana iya ga hatta wai abin da ta saka a jikinta na ciki ba na waje ba, ana ganin layinsa. La ilaha illallah rasulullah. Jama'a, ina za mu je ne? Kishin fa iyali iya daga cikin addini. Ka zama mai kishin iyalinka addini ne. Shi yasa hadisi ya bayyana dayyuth baya shiga aljanna. The youth protective jealousy, ka zama mai kishin iyali don kare mutuncin iyalanka fa addini ne. Wai ka bar iyalinka a fili kowa ya ganta yadda yake so, ya yi hoto da ita, wani ma ya gaisa da ita, wai a matsayinta na musulma. Wannan ba fa addini ba ne, ba fa musulunci ba ne fa wannan fa. Addini fa bai karantar da mu haka ba fa. Yanzu akwai mazan da gaba ɗaya rashin sanin ya kamata, duk sirrin gidansu iya nan a Facebook ɗinsu ko a Twitter ko a Instagram. Shi da iyalinsa a mota sai ya ɗauki hotonsa da nata ya saka. Shi da ita suna cin abinci sai an saka. Tana kicin sai sun yi bidiyo sun saka. Suna tafiya aikin haji sai sun saka. Suna tafiya London holiday sai sun saka. Iyalinsa wanda ma bai taba ganinta ba a duniya, a Najeriya sama da mutum miliyan 100 sun santa. Saboda mai? Saboda hotonta. Ka gane na farko fa akwai ainul haq. Akwai wanda in ya kalli iyalinka da ida kai a hoto, ko suka burge shi, ko suka bashi sha'awa, ko suna da kyau, ya musu wani irin kallo, dalilin wannan sai su kamu da cuta. Ai ainul haq gaskiya ne. Kawai gani wani zai wallahi daga nan sai kaga cuta ta kama ta, arsa me ke damunta, a yi magani har a gaji, saboda ka watsa sirrin iyalanka duniya ta gani, mai ainul haq ya gani, daga nan sai al'amari ya lalace. Na biyu, ka san a cikin mutane akwai mabarranta, akwai fasikai. Sanya iyalanka da kake yayyawa, me iya yiwa halittarsu na da kyau, kana tallata su a duniya, kana gayyatan fasikai zuwa gare su ne. Na uku, hassada da mugunta ta yi yawa. Hassada da mugunta ta yi yawa. Waɗannan akwai mahassada, akwai masu mugunta. Yawan sanin hotunan iyalinka ba alkhairi ba ne. Mu gane fa social life da iyalinka ba komai ne na public ba. Mu zama masu sanin ya kamata mana, mu zama masu mutunci da sanin ya kamata. Kar mu riƙa bin koyi da jama'ar da muna ta yi, su ba su ma san muna yi ba. Muna yi a bawo a banza. Allah ya yi fushi da bukukuwan fiyayyen halitta a je filin kiyama ya kori mutane akan alkautsar, ya ce suhukan lahum. A duniya kuma wanda kake koyi da shi bai ma san kana yi ba, kuma bai ɗauke ka mutum ba, don kai bakar fata ne, kuma kai ɗan Afirka ne, kai ka bar can kuma nan ba a yarda da kai ba, kaman jemage. Wajibi ne mu riƙa kiyayewa, mu sani cewa ba alkhairi ba ne haka. In a zarura iyalinka hoto ya fito waje da sauƙi, amma kai ka ɗauka wai ka'ida ne kowa sai ya ga hoton iyalinka, duk kayan da ta saka sai an gani. Haba jama'a, ina addini yake? Ina kunya da take wajibi a musulunci? Ina gira, protective jealousy da ke wajibi a musulunci, ina suke? Ni fa abin da na sani shine cewa babu dama mijin da ke son iyalinsa ya haka. In ku yana so ya yi haka, to ba ka raba shi da ɗayan biyu. Ku yi haƙuri duk yadda maganar ta yi zafi. Ko bai fahimci addini ba, kwata-kwata bai fahimci addini ba, wannan shine babban abin da zai sa na farko. Ko kuma in ya ɗan fahimci wani abu, ya fi damuwa da koyi da wasu mutane akan addinin.
Amma ba mutumin da in ka kunyi wannan fa kishi fa da ake fa da kaga matarka take yi, son ka take yi. Idan iyalinka ba ta son ka, ba ta kishin. Mata kuma kuna kishin wani lokaci yayi yawa, amma dan kishin da ba kake waya, daga ina ka fito, yaya na ga ka daɗe, a bit suspicious ko? Wallahi son ka take. Ita mace idan ba ta son ka, ina ruwanta da kai? A yadda kai amma bai ba ruwanta da komai. To in su sa dan kishin, sai ka dan kyauta mata magana, ki haƙuri gimbiya, na dan tsaya ne muna magana da Malam Muhammadu. To kuma kana Malam Muhammadu, gobe Malam Muhammadu, abin ya za ta gane wata rana. In kika ga mai gida dan yawa da sa ina kika je ki da Allah, gyara kayan ki, ban yadda ba, a'a sa kaza kaza, san ki yake yi. Duk mutumin da bai kishin iyalinsa, ɗayan biyu ne, ko bai san ta ko bai san addini ba. Amma in dai iya son ta ko bai san addini ba, akwai kishi. In ya san addini, matuƙar iyalinsa ne, ko bai kaunarta ya riƙe ta, to zai kuma kare ta, ko ba zai bar ta haka a banza ba. Jama'a, wajibi ne mu kiyaye waɗannan al'amura. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya.